A Sheikh Makari ai ba ce auren mutu'a ya halatta ba.
Na'am.
Bai halatta auren mutu'a ba.
Na'am.
Shi ya halatta nikahul misyar ne mu'aqqat.
Na'am.
Cewa yana ganin mutum ya aure na su Shi'a su ne za su ce misali wata 6 kaza kaza su yarjejeniya. Amma yana ganin cewar ko da shi mutum lokacin da zai aure temporary marriage ko mu'aqqat wata 6 ko sati 1 ko kwana kaza, shi yake ganin cewa ya halatta. Shi kuma wannan ba fatawarsa ba ce.
Na'am.
Ba fatawar Sheikh Makari ba ce. Fatawa ce da wasu daga cikin malaman Saudiya sun yi, wasu malaman wasu ƙasashen Laraba sun yi. Kuma a wancan lokaci da suka yi fatawar nan har yanzu ba a daina jayayya tsakanin malamai akan yadda da rashin yadda ba.
Na'am.
To shi yana ƙoƙari ne akan ya sauƙaƙa wa mutane, yana ganin da su je su aikata zina. To gwamma su ɗauki a haffin dararai ne da su je su aikata saɓon Allah kai tsaye na zina, don sun je baƙon gari ko don sun tafi aiki ko don sun tafi karatu ko don sun tafi kaza, saboda suna ganin cewar ba za su iya haƙuri ba, saboda ƙila suna kallon wato mata a garin da ɗan gajeren wando wanda da kaɗan ya wuce kamfai, sannan kuma da rigar nono kawai ba ta wuce ta riƙe nonon kawai ba, da ragowar jiki a waje, kuma kowa da irin matar da zai gani kila ta fusge shi, da kuma ragowar nan da haka shi ya kalli wannan larurar halin da irin waɗannan za su shiga, kila ba su da aure, kila suna da aure, amma saboda za su samu kansu a irin wannan. To saboda lokacin da wani daga cikin mutane suka yawon duniya ya zo yake gaya wa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, yake gaya wani yaro a gidan Annabi cewa da za mu je gari kaza da ni da kai muka je za a yaƙi, to in muka je akwai mace da za ta taho ta juyo da huɗu, ta juya da biyar da huɗu, ta taho da huɗu, ta juya da huɗu, ta zauna da kaza ta haka. Annabi ce ina ganin wani ne shigo gidan nan. To irin waɗannan waɗanda sukan fizgi wasu samari ko su fizgi ma masu aure zuwa su je su aikata abin da ba shi kenan ba, duk ko daman can suna da aure a fizge su zuwa nan, ko ba su da aure, halin da za su samu kansu a irin ƙasashe na duniya waɗanda su babu magana tsareci ko shiga mai kyau ko mara kyau, a'a kawai ɗan adam duk shigar da ya ga dama zai. Mace za ta iya sa ɗan gajeren wando wanda kawai iya shatin duwawunta kaɗai ya rufe, shi kenan, nononta kuma iya kawai mafi yawan nononta ya rufe, ragowa a waje. Da aka mai ya fusgi matashi ko ya fusgi wani sabon balaga ko ya fusgi wani ƙila ma yana da aure babba ne, amma saboda bai saba ganin wannan ba. To sai shi Sheikh Makari yana so ya kare cewa to da ka je ka aikata zunubi, to gwamma ka ɗauki abin da ake cewa a khaffu dararaini, da faɗawa can gwamma ka faɗa nan. To wannan ya kalla da abin da su malamai suka faɗa da kuma yawon duniya, kuma ya ga yadda mata a irin waɗannan garuruwa waɗansu hankalinsu zai tafi haka. Da haka ya nemi ya sassauta wannan al'amari. Amma dai abin da muke so mu faɗa shine shi ga wajhatu nazarinsa, amma wannan mutane a hana su yin wannan auren shi ne yafi, domin zai ja mutane zuwa ga wani wuri wanda yake ba kawai mutum sai ya je ƙasar Turai ba. Wani ma sai ya zo ya ce, a to ai ni ma a nan garin muna kallon mata wanda suke ba musulmi ba suna wannan shiga, ni ma suna fusgar min sha'awa, bari ni ma in je. To kaga daga nan kuma sai mutum ya so ya koma a hankali hankali, sai ya ga jin abin na da, domin akwai mutanen da kamar da muka faɗa su ba shi abu ne, amma ra'ayin na shi'ancin na cewar ka je ka auri mace ku yi shirin sati 1, sati 2 ko wata 1 ko wata 3 ko kaza, to da haka wannan yana fusgar su. Kuma labaruka daban-daban wanda yake ba radiyo ba don yin zancen su ba ne, cewa akwai waɗansu lokuta da wasu sukan shiga waɗansu wurare ba don suna tare da waɗannan abubuwan ba, amma sun shiga ne saboda kawai za su samu ƙofa nan su je su yi abin da ba daidai ba. To da haka shi yasa mu muke ganin cewar wannan bai dace ba, amma shi ba za a kama shi da laifin ya yi kuskure ko bai kyauta ba, a'a shi ina da nasa wajhatu nazar ɗin na fahimtarsa, wanda yake mutum ne mutumin kirki mai nagarta, Malami ne, mai ilimi ne, kuma wanda yake mana masa kyakkyawan zato, ba zai yi wani abu don san ransa ba. Sai dai shi akwai abin da ya ja shi ya ga cewar waɗannan abubuwa, yana ganin nikahul misyar ko nikahul mu'aqqat ko temporary marriage, yana ganin dan larura yayi. Amma mu muna ganin cewar wannan larurar, ko da ana kallonta, to za ta iya buɗe ƙofar da tafi wannan, shine saddu zari'a, shine toshe ƙofar da za ta haifar da ɓarnar da tafi wannan. Amma shi ba mu san majalisi tambayarsa aka yi, ba mu sani ba. A'a, wani dalili ne su ga sha'awa tana cin su, ga ƙarancin shekaru, ga zafin sha'awa, namiji da mace. Wani lokaci kuma akan samu ƙawanceceniya. To daga nan zaka buɗe wata ƙofa ce babba. Zaka mu saddu zari'a da kuma gudun kada mutum ya je ya faɗa cikin wani yanayi da yake zai faɗa cikin wani ra'ayi da wani tunani da zai zama cewar kuma ɓarna ta shiga cikin musulmi. Kafin a yi gari ya zama da cewa mutum ana kallon yaro ma wani lokaci tsautsayi na sa shi je kula ƙanwarsa, ko ya je ya kula matarsa, abin nan, 'yarsa kai, ko kuma ya kula wata mace. To kaga in aka buɗe wannan ƙofar, sai abubuwa su zama mun shiga wani babi daban. Don haka shi sa mu ba mu goyi bayan aure mu'akkat ba. Amma ba ma zargin Sheikh Makari, saboda malami ne mai ilimi, ko mutum ne mai tsoron Allah, ko mai kishin addini, mai ƙoƙarin tabbatar da alheri da maslaha ga al'umma. Don haka ba muna so mu ce ma ya kuskure ba ne. Ko ba ma cikin irin waɗanda suke ‘yan akaran bana kawai, su da mutum ya magana su zo su nuna cewa sun gwada su sun san daidai, za su kuskurantar da shi ko su yi masa raddi ko su faɗi maganganu. Mu ba irin waɗannan malaman intanet ba ne. A'a, mu muna magana ne kan abin da yake na mutunci, na hankali, na tarbiyya, da kuma saddin zari'a, toshe kafa, da kuma ɗabi'un da muka sani a ƙasarmu, da yadda kuma muka fahimci abubuwa. Ai akwai mutane da yawa suke zuwa ƙasashen da suke na ƙabilu waɗanda babu addini a cikin ƙabilar da yawa, sai tsilli-tsilli, amma kuma suna zama ba su yi ɓarna ba. Kamar yadda kuma akan samu wasu kan je kuma su zauna su kuma su yi ta ɓarnar. Da haka duk waɗannan mun sani, da haka ba zai yiwu mu mu buɗe wannan ƙofa ba. Mu a wurinmu da nikahul misyar, da nikahul mu'aqqat, da temporary marriage, da mutu'a, duk haramun ne. Mu akan haka muke. Amma a matsayinsa na malami, da darajarsa da girmansa da martabarsa tana nan, wannan fahimtarsa ce, kuma ba za mu ce ya yi ba daidai ba. Domin wani abu ne ya kalle shi ya kalla, kamar yadda a maza ba ana samun saɓani. Dan mun fahimci haka, ya fahimci haka, ba wanda ya kuskure. Amma mu muna nan akan cewar waɗannan dukkan su haram ne. Amma fa akwai malamai a ƙasar Saudiya da ƙasashen Larabawa da waɗanda suke suna ƙasar Turai ma, duk suna nuna cewa kamar wannan abin ba komai. Amma mu ba za mu yarda da shi ba. Ba za mu goyi bayan yin sa ba, ba za mu kuma halatta shi ba. Ko da muna Stockholm kuwa.